Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi.
Bawan Allah, ina za ka je? Dan tsaya mu fahimci juna.
Me ke faruwa?
Shin ko ka san cewa mu da mu talaka muna da maganin matsalar mu? Da tsalle-tsalle a gidan wani, wanda ka tsaya ka gyara gidanka.
Wannan shi ne magana.
Shin ko ka san cewa duk inda zaka je a faɗin duniya babu inda ya fi maka ƙasar ka? A duka Najeriya babu wata jihar da talakawa ba su da wakilai a majalisa. Amma a wani ɓangare suke wakiltar mu? Ba sa wakiltar mu a ɓangaren komai. Da kaji suna tada jijiyar waya, to suna tadawa ne akan abin da ya dame su. Shin ka san ta wani ɓangare tsanar ƙasar ka ke fara maka illa? To ire-iren ka ne da ba sa ƙaunar ƙasar ake amfani da su ake ƙara lalata ƙasar. Tabbas a arewa muna da ƙarfin da idan muka kafa gwamnati babu wanda ya isa ya tushe ta. Tabbas a arewa muna da ƙarfin da idan muka haɗa kai babu wanda ya isa ya kada mu. Social media nan muna da ƙarfinta.
Wannan gaskiya ne.
Manyan malamai muna da su.
Wannan gaskiya ne.
Manya-manyan 'yan siyasa dole a sa da mu.
Wannan gaskiya ne.
Manya-manyan masu kuɗi ne dole a sa da mu.
Wannan gaskiya ne.
Mu muke da jigajigan 'yan siyasa duk a wannan yankin namu.
Wannan gaskiya ne.
Muna da masu kuɗin da wata ƙasar ma za su iya siyan ta. Duk dai a wannan yankin namu. Idan ka ce manya-manyan 'yan boko muna da su.
Wannan gaskiya
To amma me suke tsinana mana? Ka tambayi kanka me kake tsinana wa yankin naka? Kullum talakawanmu ne a cikin bala'i da tashin hankali. Hakkin talakawan wannan yankin ba fa akan gwamnati ne kawai ya rataya ba. Ku sani kuma kuna da abin da za ku iya yi. Me amfanin tsalle-tsalle a gidajen wasu ka bar gidanka a cikin datti? Dan uwa, me zai hana ka ba da gudunmawa a share wannan dattin? Babu abin da muka rasa a cikin wannan ƙasar tamu face shugabanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ma da jajircewa ku da haɗin kanku za ku iya samar da shi a cikin ƙasar da ya taku. Babu wanda zai tsallako daga wani waje ya zo ya muku gyara.
Waye kai?
Manta da waye ni, mu fuskanci abin da ke gaban mu. Dan uwa, kar ka zagi talaka saboda ya karɓi taliya ko wani abu a ranar zaɓe. Kun san dai a ƙauye ne ake wannan iskancin da iya shege.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi da yawa daga cikin wanda ake ba wani abu suke yin zaɓen nan ba su ma san jam'iyyar da za su zaɓa ba. Ba ma su san me suke zaɓa ba. Sai abin da aka tsara musu.
Gaskiya dai abin ya yi wani iri.
Kuma ba sharrin kowa ba ne sai ejen da ake turowa domin wakiltar zaɓe.
Ka duba fa ka ga.
Tabbas talakawa sai kun tashi tsaye kun ringa ɗaukan mataki a kansu.
Wannan gaskiya ne.
Ba kuma ina tunzura ku ba ne. Amma wannan matsalan ku za ku iya magance ta. Wallahi tallahi 'yan siyasan nan ba ta tamu suke ba.
Ya zama dole mu nemi mafita.
Shi yasa duk an rena mu. Kuma ba za a daina rena mu ba har sai mun yi wa siyasar mu tsari.
Wannan gaskiya ne.
Sai mun yi wa zamantakewar mu tsari.
Wannan gaskiya ne.
Sai mun yi wa shugabancin mu tsari. Sai mun yi wa gwagwarmayar mu tsari.
Gaskiya dai abin ya yi wani iri.
Ku duba yankin kudu, ba haka suke yi ba. Suna da ƙungiyoyi. Ɗan siyasa sai dai ya je su zauna da shi, su faɗa mishi abubuwan da zai musu idan ya yi nasara. Idan bai musu ba, suna da damar da za su maka shi kotu. Mu muna da wannan tsarin? To dole sai an gyara.
Wannan shi ne magana.
Za mu iya kafa duk gwamnatin da muke so a wannan ƙasar. Mu 'yan arewar, dan ba abin da aka fi mu.
Ban fahimce ka ba.
Ilimi aka fi mu, wayo aka fi mu, haɗin kai aka fi mu kawai. Shugabanninmu Allah ya ɗora musu bala'in son mulki. Ana mana kamfen ne da titi ko makaranta, lafiya ko tsaro. Yanzu gaba ɗaya ma idonmu ba akan wannan yake ba. Abincin da talaka zai ci ma shine yake nema ya zame masa bala'i. Duk da haka aka cusa wa talakawa kyamar ƙasar. ‘Yan ƙalilan ne daga cikinsu masu tausayin mu. Mu tashi tsaye mu haɗe gu ɗaya mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yarbawa ɗan takara ɗaya suke tsayarwa. Inyamurai ɗan takara ɗaya suke tsayarwa. Mu ne za ka ga mun tsayar da ɗan takara huɗu, kuma babu wanda zai iya haƙura ya bar ma wani.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda tsabagen bala'in son mulki. Wannan ƙasar muna santa. Ya Ubangiji, ka gyara mana ƙasar mu.
Amin ya Allah.
Ya Allah, ka hankaltar da talakawan mu.
Amin ya Allah.
Ya Allah, ka hankaltar da dukkan 'yan siyasar mu.
Amin ya Allah.
Ya Allah, ka hankaltar da dukkan sarakunan mu.
Amin ya Allah.
Ka nuna musu dalilin da yasa ka ba su ɗaukakar da ka ba su, ya Allah. Gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.